Da me kama ake kota wani kaya sai amale. Gwamnan jihar Yobe, His Excellency Mai Mala Buni, gwamna ne da yake son ci gaban al'ummar jihar Yobe baki ɗaya. His Excellency Mai Mala Buni mutum ne na mutane da son ci gaban al'ummar jihar Yobe, ga dattako, ga riƙon amana, inda ya gina sabbin asibitoci da ɗaukaka ƙananan asibitoci zuwa manya a faɗin jihar Yobe, inda ake kula da likitoci da samar musu da kayan aikin yi irin na zamani a faɗin jihar Yobe. Mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Mai Mala Buni, a kewayarwar da Sahel TV Hausa take yi na nuno muku ayyukan mai girma gwamnan jihar Yobe, inda yau ta ziyarci local government ɗin garin Nguru, inda muka samu zantawa da wani ma'aikacin wani asibiti da mai girma gwamnan jihar Yobe ya ɗaukaka shi zuwa babba, wato asibitin Bubari.
Ayyukan Mai Mala a Yobe sun fita zakka ko a tarihin duniya, ɗan Buni.
Sunana Abubakar Gwani, ni ne WDC chairman na wannan PHCC Nglewa, wanda popularly known ana cemar asibitin Agana. Right from the word go, daga ganin structure na asibitin ka san sabon development aka samu. Da ba mu da wannan ginin, muna tare da wani gune kamar bai wuce ɗaki uku zuwa huɗu ba. Amma God so kind, da taimakon gwamnatin His Excellency Mai Mala Buni, da sa hannun Muhammad Lawan Yusufari, wanda shine kwamishina na lafiya, da executive secretary na wannan Primary Health Care Management Board, Dr. Kundi Macina, da kuma ƙarin ƙarfafawa da chairman na local government yayi, Alhaji Madu Kacalla. Watan wannan haɗin gwiwa ne wanda aka yi suka nemo mana wannan aikin. Allah cikin ikonsa muka samu. Yanzu a yanayin asibitin in ka gani, duk wanne gani ba zai ce wani PHCC ba ne ko comprehensive health care ba ne, zai iya cewa general hospital ne. Yadda ka ga mutane suna kai kawo, yadda ma'aikata suke karɓar marasa lafiya, yadda ake lura da gurare na part part kamar laboratory da muke da shi, su GOPD ka za ka ga staff namu suna aiki, su wanda suke da record za ga kullum suna nan in presence. Duk wannan wani abu ne wanda da ba mu da shi, muna samun dan matsaloli, amma yanzu mun yi overcoming. To this that shows wannan samun gini da muka yi ba ƙaramin development ya kawo mana a gari da unguwarmu da jihar mu ma. Muna appreciating wannan effort da mutanen nan da lissafa suka yi mana. Gaskiya mun samu canji sosai, gwamnati ta yi mana, kuma wayansu ƙungiyoyi da suke zuwa ba suna kawo mana wani tallafi saboda albarkacin asibitin da ya ci gaba. Duk wannan muna appreciating efforts nasu. Kalubale da muke samu har yanzu dai muna appealing ma wa gwamnati, ita ka san uwa ce, kullum kuka ita za a kaiwa. Kalubale da muke samu kawai muna son ƙarin ma'aikata a gunmu. Bayan ƙarin ma'aikata muna son kamar gadoji. Yanzu ka je ka duba, muna da marasa lafiya kamar wajen 20, gadon mu 10 ne. Dole katifun da muke da za mu aje su a ƙasa suna amfana da shi. Kagan ma'aikatanmu ba a fulo suke ba, marasa lafiyanmu suna nan akan katifa, wanda suke gado in sun samu sauƙi muna discharging nasu. Saɓanin da, da ba ma iya riƙe ba, da wuya ka zo ka samu mutumin da zai kwana biyu uku a nan, amma yanzu za mu iya riƙe marar lafiya har sati. To ƙalubalen da muke facing, muna appealing ma wa government ta sake greasing elbow namu, ta yi mana supplying kayayyaki kamar kayayyakin gwaje-gwaje, wannan muna ƙarancin sa sosai, da kuma also yadda nuna ma gadajen nan shi ma babban matsala ne. Amma irin su ma'aikata su zo aiki ya sha bamban da da. Yanzu ka zo za ka ga ma'aikatan mu suna nan, GOPD akwai staff, laboratory akwai, record akwai, labour akwai, wanda ko ba mai karɓa aihuwa ma ba a kawo mai mace da za ta aihu ba, muna nan stand by staff namu wanda suke aiki a labour, so that ko da tsakar dare ne ba sai mun buga waya mun ɗauko mutum ba mun ce ki zo za a aihu, a damun suna nan on ground sai su karɓa aihuwa. Kamar jiyan nan muna zaune nan kamar ƙarfe 10 aka kawo mara lafiya. God so kind, ga ma'aikatanmu suna nan, akwai wata ɗaya daga ciki Asabe, akwai na Fatima Rabi'u Mai Dami, duk wannan suna nan sun taimaka mana sosai a wannan fannin. To kaga kalubalen mu zai zama less. Daman shi babban abu da muke gudu a gun da ba a kwana da wani abu, ba mu da security ne, zaka gun ba fence sosai, muna da poor electricity. To yanzu yadda kaga gun gashi gwamnati ta kewaye mana, muna da generator namu. Allah ya saka wa speaker na Yobe State House Assembly, Ahmed Lawan Murra, shine ka mana generator nan ma, kaga zai kara mana kwarin gwiwa.
Ga solar da muke da shi, duk muna samun haske wajen aiki kan koman dare, muna da security wanda za mu yi aiki. To kaga ma'aikaci ya zama dole ne a kansa ya zo ya kwana a wajen aiki. Da in yana cewa a da dare ina tsoro, ba gate, ba wani abu, yanzu kaga yadda tsarin yake, to kowa zai iya zuwa ya kwana a wajen aikinsa. Shine magana. Nasara na farko da muke da shi, kamar yadda in faɗa ma, na staff reporting. Da yadda muke yi a zahiri, za ka zo ba za ka samu ma'aikata mai kyau guda biyar ba, amma da muka samu wannan gun aka yi developing nashi from the government, yanzu ka duba tilis zan nuna wa ma'aikata ka daga 10 zuwa 15. Na biyu kuma harkar laboratory. Da lab ɗin ma in ya gagara za mu iya zuwa wani asibiti kamar na Malam Baba su yi mana wani aiki. Yanzu mun ware namu, kowane irin test za mu yi wa mutane, kowane irin test ne za mu yi wa mutum, wanda sauran facilities suke da shi equally muwa muna da shi. Na uku kuma akwai wani problem da muke a ƙalubale da muke facing yanzu, mun ci karfinsa. Na faɗa ma yadda za a kawo patient a riƙe shi kwana ɗaya biyu a ce ya tafi. A saɓanin yanzu ba haka ba ne, za mu iya riƙa ko wata ɗaya ne. In abin ya fi ƙarfin nan ɗin, to in touch za a yi mata reporting, sai ta ba da referral ma wani asibitin da yake gaba da mu. Nan primary level ne, muna da secondary level kamar Federal Medical Center. To wannan referral ɗin da ba ma iya yin sa ai, sai mu ce kawai ka tafi. To yanzu saɓanin mun samu development ɗin nan, za mu iya baka referral ka tafi. Eh, abin da muke kira wa gwamnati ta sake bi haƙƙin ma'aikatanmu, duk inda ma'aikatanmu suke da haƙƙi su ba su haƙƙinsu. Kamar issue na promotion, wannan shi ma is very important. Ka kamar mutanen da suke state government, promotion nasu yana tafiya da implementation, amma mostly na local government, in kai kuka kuka yi nesa ma za ka ji cewa ai na jima shekara ba yi min promotion ba, ko an min promotion ba yi implementing ba. To muna appealing ma wa government da ƙwarin gwiwa da take bamu, ta sake bamu ƙwarin gwiwa, staff namu suna ringa ba su promotion kuma ana ringa implementing promotion ɗinsu. Na biyu kuma akwai wani appealing da muke so mu yi wa gwamnati akan irin yadda ko da yake ya riga ya yi, mai girma gwamna Mai Mala Buni, kusan yaran da suka gama health science and technology a Nguru a ƙarƙashin Dr. Hamisu Mai Musa, gaskiya sun mana ƙoƙari. Yanzu suna sake employing wa'annan yaran, they are professionally trained, sai su kawo mana su su yi mana aiki. Yanzu ka duba yawancin facilities a Yobe State din, za ka samu yaran da suka yi ƙwarai ne a School of Health Science and Technology. To wannan gaskiya abu ne wanda muke sake roƙon gwamnati through the Mai Mala Buni, His Excellency, ya sake turo mana irin wannan yaran so that mu sake samun ƙwarin gwiwa na aiwatar da ayyukanmu na yau da kullum. To alhamdulillahi, ina gode Allah, na gode muku a madadin gwamnatin, a madadin facility na, a madadin local primary health care, local government Yobe State da kuma entire community namu. Mun gode muku kuma muna sake ba ku haɗin kai koyaushe lokacin da kuka zo muna nan. Duk wani tambaya da za ku yi mana za mu ba ku amsa. In akwai wani problem da muke da shi, mu finding solution ma wannan problem din, za mu ringa faɗa muku. To through wannan din abin da kuke mana zai je kunnen gwamnati. In mantuwa ta yi ma za ka ga ta dawo mana da abin da ya kamata mu yi. To mun gode wa gwamnatin Yobe. Duk wanda ya zo cikin facility nan zai tabbatar da Yobe State Government ta yi mana ƙoƙari. Kowane organization ne ma through the state suka zo sun mana ƙoƙari. We are remain grateful to His Excellency Mai Mala Buni, Mohammed Lawan Yusufari, the Honorable Commissioner, and our capacitated Executive Secretary Kundi Machina. Mun gode mun sosai da su Alhaji Madu Kacalla wanda local government chairman ne, da primary health care coordinator na local government din Habu Bunu wanda currently shine. Duk da support da suka bamu, duk tare da su muka soma wannan aikin. Sun ba mu support, mun gode musu, mun gode musu. Kuma duk lokacin da muke da kuka, in mun je mun kai musu kukan musu, suna sauraron mu. Kaga duk wanda zai kai mar kuka ya saurare ka, ya baka recognition. To therefore mun gode musu sosai.